أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وبه نستعين عليه التكلان. الحمد لله على الآلاء والشكر له على النعمة، إله الأرض والسماء، والصلاة والسلام على إمام الأنبياء وسيد الأولياء سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه البررة الأتقياء والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الجزاء. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mune wa Allah godiya cikin ikonsa da amincewarsa da kaddarawarsa da ya ƙara kaddara saduwar mu wannan lokaci mai albarka. Mune wa Allah godiya bisa aka muna roƙon Allah ya karɓi kyawawan ayyukan mu, kusakuran mu Allah ka yafe mana, ka ba mu ikon gyarawa. Allah ka nuna mana gaskiya a duk inda take, Allah ka ba mu ikon binta. Allah ka nuna mana ƙarya a duk inda take, Allah ka ba mu ikon guje mata. ‘Yan uwa, wani ɗan tsokaci nake da shi cikin ‘yan mintuna kaɗan.
Ya zo zai shiga.
Wani bidiyo na gani na Baffa Hotoro. To ni dai wallahi na kasa fahimta, shi yasa ma na ɗan zo in ka abin, ni dai na kasa fahimta. Za in danna shi ya gama bayani, idan ya gama bayani sai mu yi.
Saboda in ya shiga ɗin, da Gumi ya zo zai shiga, sai suka hana shi shiga. Saboda in ya shiga ɗin, babu abin da za a yi sai kama shi da hukunta shi. In ya shigo, to za a kama shi ne fa, sai dai fa a ji labarin cewa gwamnatin Saudiya ta kama Dakta Gumi. Yanzu ana maganar gurfanar da shi gaban kotu ya kuma girba abin da ya shuka. Akwai manya-manyan masu laifi waɗanda suka yi wa Saudiya laifi, suna ƙasashe daban-daban, waɗanda da suka shigo ƙasar nan kama su ta yi. Talala aka yi musu, barinsu aka yi sai da suka shigo aka cafke su. Amma saboda mutuncin Najeriya a idon Saudiya, da mutuncin gwamnatin Najeriya a idon Saudiya, da mutuncin Malam Abubakar Gumi a idon Saudiya, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa, sai suke wato sai suka kau da kai, sai suka nuna dattako, suka nuna mutuntawa. Maimakon su bari ya shigo su kama shi, wannan ya zama cin zarafi ga gwamnatin Najeriya, ya zama tozarci ga musulmin Najeriya, a ba da labari cewa wani malami daga arewacin Najeriya ya shigo nan Saudiya an kama shi da laifi kaza da laifi kaza da laifi kaza. Maimakon ai haka, sai suka hana shi shigowa. Dan Allah jama'a, an mutunta gwamnatin Najeriya. So Dr. Gumi ya zo zai shiga, sai suka hana shi shiga. Saboda in ya shiga ɗin, babu abin da za a yi sai kama shi da hukunta shi. In ya shigo, to za a kama shi ne fa, sai dai fa a ji labarin cewa gwamnatin Saudiya ta kama Dr. Gumi. Yanzu ana maganar gurfanar da shi gaban kotu ya kuma girba abin da ya shuka.
To, wallahi Baffa, ni na kasa fahimtar irin wannan da'awa ta ku, wallahi na kasa fahimta. Kasa abin da yasa ni bani da matsala, ni daman ban fiye shiga irin wannan abun ba ne. Ni na fi ganewa da'awar buɗe littafi a karanta. Da'awar buɗe littafi a karanta. Kuma irin yaƙar waɗanda suke yaɗa mana shirka cikin al'umma, suke ɓata addini da bid'a da aƙida mummuna na kafirci, irin wannan yafi burge ni, ko irin wannan nake da sha'awar yi, ko irin wannan nake ganin al'umma ta fi ƙishirwa fiye da duk wata da'awa da zan yi. Tare da cewa akwai gurare masu mahimmanci da ya kamata ka faɗi wani abu, to sai nake ganin a'a, na tsaya a nan, yanda ake cewa man istafraga li shay'in atqanahu. Shi yasa sai na fi ba da hankali, na fi mai da kai gurin yaƙan mushrikai da 'yan bid'a masu ɓata addinin Annabi Muhammadu. To amma na kasa fahimtar wannan da'awar taku. Yanzu gwamnatin Saudiya ka zo kana bawa kariya. Bana tare da Dr. Abubakar Gumi, kuma yana da wa'yansu afkar munana, yana da wa'yansu afkar Wanda ya yaƙa sunna ne wa'annan afkar ɗin, wa'anda suka ƙirƙiro su, su ma sun ƙirƙiro su ne don yaƙar sunnar Annabi Muhammadu, kuma yana ɗauke da su. Tun Malam Jafar yana da rai mu muka san wannan. Malama sun ta ishara a kansa, duk mun sani, har kuma muka zo muka gani zahiri, saboda su sun zauna da shi, sun san waye shi. Don haka ni ba kare shi ne na zo yi ba. Amma dai abin da ya bani mamaki shine satuttuka fa akai shugaban ƙasar Amerika ne ya shiga ƙasar, satuttuka akai aka tarfe shi, aka yi wa'yansu abubuwa. Ni ban fiye yin magana akan irin wa'annan abebaɗan ba, dan ban fi mai da hankali kan irin wannan abebaɗan ba. Na fi mai da hankali gurin yaƙar 'yan bida'a, musamman waɗanda muke tattare da su suke ha'inta al'umma. Amma dai da so kuke a fahimci da'awar taku ai. Kamata yayi da suka yi wancan sai ku yi magana a kai. Sai ku zo da suka yi wannan ma sai ku yi magana a kai. Amma duk abin da suka yi na shigar da shugaban ƙasar Amerika da abubuwa da duk aka yi, sai aka ji kun yi gum. Yanzu kuma sun zo sun hana Dr. Abubakar Gumi, kun fito kuna ba su kariya. To shi yasa nace wallahi ni na kasa fahimtar irin wannan da'awa, wallahi ni na kasa fahimtar ta, wallahi na kasa fahimta. Eh, ni dai ban fahimta ba. Eh, ni dai ban fahimta ba. Shigo da shugaban ƙasar Amerika da irin abubuwa da aka zo aka yi na rashin dacewa, wanda kai kana kallon wannan, muka ji kun yi shiru, kun yi kaman ma ba ku sani ba, kuma zan iya rantsuwa da kun sani, kai ma ka san an yi, amma sai ka yi gum. Daman mu in ba mu yi magana ba a kai, daman mu in ba ma yin magana akan irin wannan abe ba, mu in ba mu yi magana ba, ba mai zargin mu. Amma kai da ka kallafa wa kanka sai ka zo ka yi bidiyo kana kare hana shi shiga da suka yi, to kai haƙƙinka ne ka fito can ɗin da aka yi ka zo ka yi magana. Eh, kai da yake kai ka saba yi, ni ban saba yi ba. Wannan ma in ban ba, ba mai tambaya ta ya ce dan me yasa da aka hana shi shiga ka fito kai magana ko baka fito kai magana ba, ba mai tambaya, saboda ni ba aiki na ba kenan. Amma ku da kuka ɗora wa kanku, to ba inda za al'umma su gamsu su fahimce ku bayan sun ga kun yi shiru akan shigar da shugaban ƙasar Amerika da aka yi da irin abubuwa da aka yi, inda kai ka gani, kowa ya gani. To ni dai ban fahimta ba gaskiya irin wannan da'awar ta, wallahi na kasa fahimtar ta. Shi yasa da ma irin wayannan abebaɗan ma kuka ringa ajiyewa a gefe, ku tsaya ku rakkaza, eh, ku rakkaza akan da'awa, ku yi kira zuwa ga tauhidi, ku yi kira zuwa ga tabbatar da aƙida, zuwa ga yaƙar shirka, da nan kuka tsaya. Amma me kai ka bayanin akan an gana ɗan gidan Gumi shiga ƙasar Saudiya, sai fitowa kake kana ta ba da kariya, kana ta kaza, bayan kuma can sun yi wani abu kayi shiru. To ya za a fahimce ka? Shi yasa ni dai wallahi ni na kasa fahimta, wallahi ni na kasa fahimta, haka kawai na ce ni dai na kasa fahimta. Amma tsaya mu ɗan sa waɗanda suka yi wa Saudiya laifi, za mu ji.
Akwai manya-manyan masu laifi waɗanda suka yi wa Saudiya laifi, suna ƙasashe daban-daban, waɗanda da suka shigo ƙasar nan kama su ta yi.
To yanzu dan girman Allah, akwai da wanda ya yi wa ƙasar Saudiya laifi da wanda ya yi wa Allah laifi fa. Shi fa shugaban ƙasar Amerika ɗin Allah fa yi wa laifi. Shi Allah ya yi wa laifi. Wannan kuma ƙasar ya yi wa laifi. To ni wallahi na ɗan kasa fahimtar irin wannan, ku yi haƙuri. Da yake ni ban saba yin magana akan irin waɗannan abe baɗan ba. Ni na fi gane matsalar da za a buɗo littafi a buɗo a karanta, ni na fi gane ta gaskiya. Na fi gane ta.
Amma irin wannan dai da awar taku, ni wallahi ni ban gane ba. Amma tsaya in sa number waya ko za ku iya bugowa ku yi min bayanin ta, amma ni kam gaskiya ni ban gane ta ba. Har ga Allah kuma nake nema a ganar da ni, wallahi ni ban gane ta ba. Eh, ni wallahi ni ban gane ta ba. Irin dai wannan da'awar taku wallahi ni ban gane ba. Ni ba na tare da shi, kuma wani abu duk ni ban ma san abin da ya yi ba. Ni ban san laifin da ya musu ba. To ina ganin na ɗan sa number waya. Idris Ilyas Idris. Wai ta lala aka ina da rajo. Ina abin sai ya karye ai. Ni dai wallahi ni ban gane ba. Amma idan kuna kusa ire-iren ku da sun zo sun mun bayani. Ni dai irin da awace ni ban gane ba gaskiya. Wallahi ni ban gane ta ba. Eh, ni ban gane ta ba. Shine magana gaskiya, ni ban gane ta ba wallahi. Eh, ban gane ta ba. Kawai ka kallafa wa kanka yin bayani abin akan abin da bai gano ka ba. Dole sai ka yi bayani akan abin da bai gano ka ba. Kaga yana daga cikin abubuwan da nan ya kamata jama'a su ringa wannan. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Da wa muke magana?
Kuna magana da Suleiman daga Kaduna.
To barka da zuwa. Muna jin ka.
Ya ƙoƙari ba.
To alhamdulillah. Alhamdulillah.
Yanzu Malam Alkanawi yana online ne?
Eh, ina online. Amma ina shiri ne.
To masha Allah, yanzu ni nake following karatun da kake akan Baffa Alkanawi.
Eh.
Baffa Hotoro.
Na'am.
A gaskiya ka fahimta shi ne Malam Sani Alkanawi. Mu mun samu matsala ne a ƙasar Hausa ta wurin da'awa, gaskiyar magana. Domin abin da shi Dr. Gumi ya yi, abin da ya bayyana mana a da wasu sukan lasafta abin da ya faru akan issue ɗin Abdulmutallib, yaron da ya taɓa ƙoƙarin ya sa bom wanda ƙasar Saudiya suka taɓa arrestin shi. Amma in ka silsilan abin, gaskiya ba haka bane, domin bayan wancan case ɗin sun warware case ɗin har an wuce wurin, domin ga ka'ida har sun sallame shi, ya dawo gida ya ci gaba da zaman shi, kuma har ya ma je umara a 2020. To kaga ya nuna cewa ba shi da nasaba da wacce abu. Amma recently, kamar sati 2 da ya wuce, kwana 10, shi dan gidan gwamnatin ya yi wasu karatuttuka da yake wato criticizing ƙasar Saudi.
To sai dai wani kuma ya kira direct. Na'am, waye da Allah? Assalamu alaikum. Na'am. Na'am, barka dai. Sai dai ina live ne da Allah. Na'am.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Eh, da Allah ya haƙuri, wani ne ya kira direct. Na'am, muna ji.
Ba damuwa.
Na'am.
To, kamar sati ya wuce zuwa kwana 10, Dr. Gumi ya yi, ko da ya jima yana yin irin wannan maganganu akan irin yadda su ƙasar Saudi Arabia, musamman hukumar ta take jibintar a ƙasashen Turawa fiye da yadda take jibintar ƙasashen Musulmai, duk da abubuwan da suke faruwa kullum kwanan duniya muka tashi za mu ga an kashe mutane a Palestine, Gaza da sauransu, ko ba ma ganin irin suna taka rawa, ba ma ganin kuma suna nuna yayyarsu da su wa'annan Yahudawa. Gashi ƙasashe irin su South Africa ma da muke ganin cewa ƙasashe da ba musulunci ya dame su ba, amma sun yaƙi abin. In ka lura, wallahi Malam Alkanawi, ko ƙwallo kake.
To dan uwa, kana da matsalar network wallahi. To amma kana ji, amma abin da yake faruwa, wannan fahimtar ka ne cewa abin da yasa kenan suka hana shi shiga, fahimtar ka ne?
A'a, ba fahimta na ba ne, domin abin da shi Aka fitar a report idan ka duba jaridar Premium, za ka ga ta yi bayani.
Amma bayanin waye bayanin? Saudiya ne suka yi bayanin ko wa'insu ne suka yi bayanin?
Eto gaskiya a Premium dai sun fitar da shi akan cewa dai kawai abin da ya faru kenan, amma gaskiya ba zan iya tabbatar da cewa hukumar ita Saudiya ce ta yi wannan bayani ba gaskiya.
To Allah ya saka da alkhairi. Akwai wa'insu suna kira, afwan. Allah ya saka da alkhairi. To ni abu kai, Allah ya kyauta. Wato kamar yadda nake gaya muku, ni ban fiye son irin abubuwan nan ba, amma dai na kasa fahimta ne gaskiya. Shi karatun irin da'awar tasu ce ni na kasa fahimta gaskiya. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Malam Alkanawi.
Na'am, barka da zuwa.
Yawa, Allah ya saka da alkhairi. Ina ganin shirin ka yanzu.
Eh, ana jin ki. Kin kira shirin ne?
Na kira shiri ne saboda ina so na faɗakar akan cewa shi duk abin da wani ya zo yana yi akan yana magana akan wani abu bai yi na baya ba kuma ya zo ya dinga yin na gaba, dole za a zarge shi. To 'yan comment section da suke wannan zage-zagen, don Allah su yi haƙuri. Don duk abin da wani fahimtar ne kake yi.
Ok, akwai masu zage-zage a comment?
Eh, ina ganin comment suna ta zagi waye waye waye, to duk bai kamata ba. In ka zagi wani, kar ka manta hakki ne, Allah sai ya karɓa mishi.
Yar uwa.
Ku yi haƙuri, ku daina zagi. In ba ku fahimci mutum ba, ku daina zagin sa. Malam Kano.
Yar uwa, Allah ya saka miki da alkhairi. Amma kina ji? Kina ji, da kin yi haƙuri kin ban masu zage-zagen. Wala ni ban ma san suna yi ba.
To Allah ya saka da alkhairi, Allah ya biya ka da gidan aljanna.
Amin, amin.
Allah ya kai maka amin. Sanawai muna karuwa sosai, don gaskiya tsabu bibiyar shirin ka da nake, na koyi azkar sosai da na safe da na yamma.
Masha
Da ke mu muna nan zaman ƙasar Saudiya ne, amma dai saboda bibiyar shirin ka na su Malam Anas, Malam Kaki, su duk muna karuwa. Allah ya saka da alkhairi.
Amin, amin, amin. Mun gode, mun gode. Allah ya saka da alkhairi ke ma. To wallahi ƴan uwa dai a taƙaice ni na kasa ganewa. Shi yasa kuma kamar yadda wannan ƴar uwa ta yi bayani, to in kana ba babu yanda za a fahimce ka ba kai na baya ba ka zo kai na gaba. Gwara fa kana ji fa, gwara kai ka tsaya kawai a da'awarka kake yi, ba kara wani ba. In ka ce kara wani ka zo yi, ba wai a'a kara addini ba, ba da'awa ba, to za ka haɗa kanka da wahala ne. Eh, dan in kara wani kake yi, to dole wanda kake karewa in ya zo yayi wani abu wanda jama'a suke da ƙishirwar ka yi bayani akai, dole ka yi bayani. Wanda jama'a suke da ƙishirwar ya fito ya faɗi dalilinsa na yi, ko kuma suka ga bai yi daidai ba, ko suka zarge shi da wani abu, to kai ɗin da ka saba kare shi dole ka zo kai wa al'umma bayani. Eh, dole ka zo kai wa al'umma bayani. Mu daman ba akan irin wannan muke yin da'awa ba, ballantana a ce dole sai mun fito. Mu ba wanda muke karewa. Ba wanda mu muke karewa, ballantana in yayi wani abu a ce sai mun zo mun yi bayani. Mu addinin Allah muke karewa. Wannan shine dai a gurguje. Sannan ƴar uwa, da kin hutar da kanki, Allah ya saka miki da alkhairi wallahi. Wato kina da son addini ne da son nagarta, shi yasa masu zage-zage a comment suka sa kika yi magana, kika yi musu wa'azi, amma ba lallai su ji wannan wa'azin naki ba. Idan wani in bai zagi Alkanawi ba, shi bai sha maganinsa ba. Baki ji ba aka ce likitan mahaukata. Ka ne musu magani suna zagin ka, magani nake musu amma zagi na suke, likitan mahaukata kenan. Shi yasa da kin yi haƙuri. Kuma ni bana duba comment, duk wanda wallahi duk wanda ya zo ya zage ni a nan ya zagi iska, zaginsa iska ya bi wallahi. Dan wallahi ni ban ma ji shi ba, ballantana ma na ji haushi. Wallahi ban ji shi ba, ballantana ma na ji haushi.
Ban karanta comment ɗinsa ba. Shi yasa kuma ƴan uwa, a gurguje ba tare da ɓata lokaci ba, akwai shirin layya da muke wa marayu, wanda duk shekara in kuka duba wannan pejin kuma za ku gani. To wannan shekaran ma in Allah ya yarda za mu, duk da cewa bani da lafiya, amma na ga yiwuwar a yi saboda yanda wa'annan yara za su ƙwallafa ransu cewa duk shekara an saba yi musu, za su zuba ido su ga wannan shekaran ma shin za a yi musu. To da haka ƴan uwa, dole za mu yi ƙoƙarin yanda za a yi a samu wannan abu. Za mu yi ƙoƙarin mu ga yanda za a samu wannan abu. Akwai account number na Idris Ilyasu Idris, wanda a shi ne muke tattarawa. Zan kuma sa account number ɗin gashi a nan a comment kuna kallo, zan sa shi gashi nan, zan kuma faɗe shi. Ga account number ɗin kuma akwai shi akan pejin nan. Account number na Idris Ilyasu Idris gashi a nan, zan sa shi kuna kallo. Wannan shine abin da za mu yi don mu amfana gobe alkiyama mu ma. Wayannan yaran marayu suna da iyaye, Allah ya ƙaddara wa iyayensu barin duniya. To dole su shiga cikin wani yanayi, musamman a lokuta irin wanda muke ciki na sallah. Dole su shiga cikin wani yanayi na ƙunci da damuwa. Shi yasa ɗan uwa, in kai ƙoƙari ko ƙaƙa kai amfani da abin da Allah ya hore ma gurin tsamar da wa'innan bayin Allah daga cikin yanayin da suke ciki, wallahi kai ma Allah ba zai bakka ba. Kai ma Allah ba zai bakka ba. Ga account number ɗin nan ina sawa. Ga shi nan ina sawa. Ga account number ɗin nan ina sawa. Ga account number ɗin nan ina sawa. Ga shi a nan kuma ga irin layyar da muka yi waccan shekarar. Wannan shekara ma in Allah yadda sai mun gabatar. Gashi. Ga ta yadda kuke gani.
Wannan kuma ragon. Masha Allah. Gashi ana ta aiki. Kawai ce ka kunna wannan abu kawai saboda wannan. Duk yana shigan mana ma cikin
Wannan shekarar ma in Allah yadda sai mun yi. Da haka ƴan uwa ku taimaka. Wayannan marayu suna jiran mu, suna kallon su ga me za mu yanda muka saba yi. To haka wannan shekarar ma in Allah ya yarda haka za a yi bi iznillahi ta'ala. Da haka ƴan uwa, ga account number na.
Yawa ya kamata.
Idris Ilyasu Idris. Idris Ilyasu Idris.
Sani ya ce wannan.
Gashi. Gashi ƴan uwa ku ya ƙuri.
Sani ya ce wannan.
Gashi.
Sani ya ce wannan ta jiya. Allah yanda suka faranta wa bayinka marasa shi, bayinka marayu, Allah kai ma ka faranta musu. Allah.
Shi yasa dai ƴan uwa, gashi nan kamar yadda kuke gani, wannan shine account number ɗin da ake tara wannan kuɗi. Access Bank ne, Idris Ilyasu Idris. Zan kuma faɗi number wacce kuka ganta a kai, zan faɗe ta kuma saboda waɗanda suke da niyyar su sa su ma.
Sakayya da gidan aljanna
Zan faɗi account number ɗin gashi: 00 38 81 29 22, 00 38 81 29 22, Idris Ilyas Idris, Access Bank. Insha Allah wannan shekarar ma bi iznillahi ta'ala sai mun yi. Nan nake cewa subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Sai dai na ga Malam Anwar uwa, ko kana son kai bayani ne? Ban sani ba. Da Allah ku daina biye wa masu zage-zagen nan, dan Allah ku daina biye musu, ku daina biye musu. Kuna wahal da kanku wallahi. Kai so kake yi ka zo live ka ga ba wanda ya zage ka, ai ba ka taɓa samun wannan ba. Wallahi ba za ka taɓa samun wannan ba.
Ba za ka taɓa samun wannan ba. So kake ka zo live ka ga ba wanda ya zage ka, ai ba ka samu wannan ba. Kuma ko me kake ba za ka samu wannan ba. Daɗinta ma idan ƙarya kake yi, saboda daman masu zagin marasa tarbiyya ne, masoya ƙarya. Gwara ma a ce idan tashanci kake, daman saboda masu zagin 'yan tasha ne su ma, kai kuma tashanci kake, kaga kana tare da su, ba yanda za su zage ka a comment. Amma baka tashanci, baka cin mutunci, baka zage-zage, dole kai a zo a zage ka ai. Idan ka ga ba a zage ka ba ko, to ɗan tasha ne kai. Tashanci kake yi, zage-zage kake, hauka kake yi. To daman mahaukatan ne suke zuwa su zage. To kai ai nasu ne, ya za a yi su zage ka? Amma ka zo ka yi magana, ka zo ka faɗi gaskiya, ka zo ka yi karatu, dole wa'annan 'yan tashan su zo su yi ta haushi a nan. Kuma shi Alkanawi gashi da wani abu, in ka kira ni a waya, shi yasa zaka ga duk waɗanda suke tashancin nan, wallahi ko yanke talauci zaka ba su su kira na mu tattauna, ba za su iya yi ba. Haka Alkanawi yake, sai dai in ka koma gefe ka yi zage-zagen ka, kai tashancinka. Amma mahaifiyarka ba ta haife ka a matsayin ɗa da za ka ɗau waya ka kira Alkanawi ku tattauna ba. Shi yasa duk waɗanda kake ganin suna wannan zage-zagen, wala ba sa kira na, ba su isa ba ne ai. In ka kira ni sai ka raina kanka. Kuma suna tsoron kada in ɗora su live ne. Ka san haka nake yi. Haka nake, idan kai kira sai ka ci gaba da haukanka, kana tsakiyar hauka, sai in ce ma kana live fa, sai ka ga shi ya rikice. Sai zai ce assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allah ya fiye muku masu zage-zagen Allah.